Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda kaddara ta so. Kashi na 14. Kamar mai tsoron taka ƙasa, haka ta tako zuwa jikin island ɗin. Hannunta na rawa, tunani da yawa na yawo a kanta, ta kai hannu ta ɗauki wuƙa. Duk abin da take tafi da na lura da ita. So yake yi dariya, amma kuma sai ya dake. Yanzu iya wannan kawai ta gani. Ashe idan ta gan shi a wancan halin suman gaske za ta yi. Da ƙyar Maryam ta samu ta yanka kek ɗin, ta ɗora akan ƙaramin plate ɗin da ta aje a gabanta, sannan ta ɗora ƙaramin cokali akan plate ɗin. Ta tura shi gaban Tafida da ke zaune a tsallakenta, ya kafe ta da ido. Ya tabbatar a halin da take ciki, yana cewa Ket za ta sa gudu. Dan ga yanda bugun zuciyarta ya sauya, tana bugawa da sauri da sauri. Ya kai hannu yana jan plate ɗin gabansa, ya ɗauki ƙaramin cokalin ya gutsuri kek ɗin ya kai bakinsa. Kamar kullum, girkin Maryam 100% ne, kuma ya fi hakan. Babu wata makusa. Yana ci yana kallon Maryam da ta kasa nutsuwa. "Ki zauna." Maryam ko ta kasa gane umarnin da yake bata, ta dai kawar da komai da ke kanta ta zauna, amma har yanzu ba a nutse take ba. "Kin manta da abin da na ce miki ran nan ko?" Yi magana a sigar tambaya, sai dai bai jira amsa ta ba ya ce, "Miriam." Ya kira sunan da ya raɗa mata ƙarfi da yaji. Maryam ta yi ƙarfin halin ɗago da idanta ta kalle shi. Har yanzu idonsa yana sanye da glass, amma sai ya aje cokalin hannunsa, ya kai hannu ya cire glass ɗin. Kwaya idonsa da ta yi ja ta bayyana a idon Maryam. Gaban Maryam ya shiga bugu fiye da ɗazu. Ta zazzaro ido gaba ɗaya tana kallon sa. Tun da mamu ta kawo ta duniya, ba ta taɓa ganin abu makamancin wanda take gani ba yanzu. Za ta kawar da kanta gefe ya dakatar da ita. "No, don't. Keep looking at me." Ba ta san yadda za ta yi masa musu ba, da haka ta ci gaba da kallonsa. Sai dai zuwa yanzu ta fara hawaye, sai gani ta yayi murmushi. "Ba tsafi nake ba Daso. Baƙin ruhi ne a cikin gaggar jikina. Yana controlling ɗina based on yanda yake so. Kuma tun ina ƙaramin yaro na game da wannan abin. Babu wanda ya san abin da ya haddasa min wannan abu. Su mai martaba sun ce akwai ɗaya daga cikin our forefathers da ya rubutu akan wannan abin nawa. Kuma sun ce ta yanda za a dakatar da hakan shine ta hanyar aura min wata yarinya. Ni ban ma riƙe sense ɗin da aka ce yarinyar tana da shi ba. Shi yasa suka aura min ki. Dan sun ce wai ke ce yarinyar. Maryam, a duk lokacin da baƙin ruhi na zai tashi, bana ji bana gani. Bana bambance masoyi ko maƙiyi. Hatta da kaina ma bana ganewa. Akwai abin da ban taɓa faɗa wa kowa ba, amma zan faɗa miki." Sai kuma yayi shiru, ganin yadda Maryam ke zubar da hawaye. Miƙewa ya daga inda yake dawo inda take, ya zauna a kujerar da ke gefen tata. Ya miƙa mata hankin da ya ciro daga aljihun wandonsa. Maryam ta karɓa tana share hawayen da suka ki tsaya mata. Kuka take da gasken gaske, amma mara sauti. Tausayinsa ya cika mata zuciya. Tafi da ya gyara zamansa yana jiyo ya kalle ta da kyau. "Abin da ke jikina aljani ne, kuma yana bani supernatural powers. Sannan yana kare ni daga cin asiri. A duk sanda za a yi min asiri baya ci na, sai dai ya koma kan wanda ya min. Kuma turo shi aka yi. Idan na mafarki ina ganin wanda ya turo shi. Ban san waye shi ba, kuma ban san me yake nema a wajena ba. Amma tabbas na san shi ne yake cutar da ni. Rayuwata ba ta da wani amfani. Dan san bana iya yi wa Ubangiji na tasbihi. Bana iya yi wa manzo na salati. Hatta da kalmar Larabci ɗaya sometimes gagara ta take yi. Kuma kin san wani abin mamaki?" Ya faɗa yana kallon Maryam. Ita dai har yanzu kuka take, amma mara sauti, sai share hawaye take. Bata iya ce masa komai ba, shi ma kuma sai ya ci gaba. Babi na 20. A duk sanda zan yi sallah, da na yi takbiratul ihram, sai na ji kamar wani abu yana fita daga jikina. Kamar akwai wani gingime man dutse a kaina da aka sauke min. Kamar da a ɗaure nake sai aka sake ni. Kamar kuma ina ƙarƙashin sarrafawar wani abu ne. Ba na iya tantance yanayin, amma dai ina ji na wasai. Ina jin cewa ni ne, ni ne a karan kaina. Ina yin sallata a nutse, amma daga zarar na yi sallama, wannan nauyin da ke kaina zai dawo, wannan ɗaurin da aka yi min zai dawo. Zan ji kamar ana sarrafa ni, kamar ba ni ba ne. Ba ni ba ne a karan kaina. Rayuwata akwai wahala waifi. Shi yasa nake ganin laifin su Fulani da suka sako ki cikin rayuwata. Rayuwata ba ta da alƙibla. Rayuwa nake ba irin ta sauran mutane ba. Na bambanta da sauran mutane. San bana farin ciki. Duk dariya ko murmushin da zan yi, yakan tsaya akan leɓena ne kawai. Baya kaiwa har cikin zuciyata. Ko kaɗan bana farin ciki. Sai dai kuma ina so na ga na saka wani farin ciki. Tunda ni ba zan samu ba, me zai hana na bawa wasu? Amma kuma Maryam, shigowa ki cikin rayuwata ya sauya abubuwa da dama. A da baƙin ruhina baya kusanta ta sai raina ya ɓaci. Amma a watannin nan da muke ciki sai abin ya ƙamari.
Ya dawo yana tashi kullum. Sai dai tun daga ranar da aka ɗaura mana aure da ke, bai ƙara tashi ba. Sai dai kawai ne wannan. Ya ƙara shi yana nuna mata ƙwayar idonsa. Kuma ke ce kaɗai kike saka ni na ji cewa ba ni kaɗai ba ne, ina da wani. Duk da ina da ‘'yan uwa, amma kullum cikin kaɗaici nake jina. Abubuwa sun min yawa a kaina. Ba na jin daɗin jikina kullum. Ko kaɗan wannan ba rayuwata ba ce. Sai ya ji wani nauyi da ke zuciyarsa ya sauka, kamar wani dutse aka ɗora a kan ƙirjinsa kuma aka sauke, haka yake ji. Ya ji shi free don ya amayar da abin da yake damunsa tsawon shekaru. Bai taɓa zama ya baje wa wani ciwonsa haka ba. Ko Niha da ya fi kusanci da ita fiye da kowa, bai taɓa magana irin haka da ita ba. Bai taɓa ba. Amma kuma kullum abin na ci masa zuciya, har yana barazanar hana shi numfashi. Kuma duk abin da ya faɗa mata haka ɗin ne. Baya jin sa daidai, baya farin ciki. Yana jin kamar rayuwarsa ba tasa ba ce, kamar ana sarrafa shi ne. Yanzu haka sai da ya kokawa da wani abu sannan ya iya amayar da wayannan maganganun. Kalle ni nan. Maryam ta goge hawayenta ta kalle shi, har idanta ya sauya kala zuwa ja. Matsowa kusa da ita yayi, ya kai ɗan yatsansa ya goge mata hawayen. A tarihin zaman su, karo na farko da ya fara taɓa jikinta kenan. Ki daina kuka, it's not good for you. Maryam ta gyaɗa masa kai. Wayarsa da ke tsallaken island ɗin ta shiga playing waƙar Teri Meri Kahani. Hakan ke nuna wa Tafi da cewa kira ne ya shigo. Da haka ya miƙe, ya dafa kan Maryam. Sannan ya ɗauki wayar tasa da glasses ɗinsa ya fita. Bayan Maryam ta iya ƙarfafa kanta ta daina kukan, ta ɗauki sauran kek ɗin da bai ƙarasa ci ba. Da ma wanda ta haɗa ɗin duka ta sa a fridge. Ta tattare duk abin da ta ɓata ta saka a cikin dishwasher. Na cikin dishwasher ɗin kuma wanda ta wanke, ta ɗebe su, ta saka sa inda ta saba ajiyewa. Ba ta jin ko kek ɗin ma za ta iya ci, don haka ta fita daga kicin ɗin. Fitowar ta ta daidai da shigowar Tafida daga ƙofar waje. Ido suka haɗa, sai ta gan shi da baƙin glass har yanzu. Ta ji tausayinsa ya ƙara kama ta. Hannunsa ta kalla, ta ga ledoji har biyu. Bata ce masa ƙala ba, ta yi hanyar hawa sama. Wafi, tsaya mana. Maryam ta tsaya da tafiyar da take yi. A hankali ta ɗaga kanta sama, tana so ta hana hawayen da ke son zubowa sauka. Sai da ta tabbatar ba za su sauko ba, sannan ta juyo. A lokacin Tafi da har ya zauna akan kujera. Da hannu ya fito ta, da haka ta dawo cikin falon. Gefensa ya nuna mata alamun ta zauna, sai ta zauna ɗin tana kama hijabin jikinta, yayin da shi kuma yake fito da wani kwali daga cikin leda. Ring light ne wanda zaki dinga ɗora a kan tebur tunda zaki fara blogging. Ya faɗa lokacin da ya ciro kwalin. Maryam kawai kallonsa take, tana mamakin yadda yake iya ɓoye abin da yake ƙarƙashin ransa. Shi da kanshi ya haɗa ring light ɗin ya jona da wuta. Hasken ring light ɗin ya haska fuskar Maryam, dan a setinta ya ajiye shi. Maryam ta kai hannu ta tare fuskarta. Yayi ko? Mm. Ta amsa shi da ƙyar. Shi kuma ya zare shi daga cikin socket ɗin, sannan ya dawo ya zauna inda ya tashi. Kin ga yadda yake working ko? Maryam ta gyaɗa masa kai, sai kuma ya janyo ɗaya ledar. Ita kuma bai buɗe ba, ya miƙa mata kawai. Ki je, a ina zan aje miki ring light ɗin? Maryam ta karɓi ledar tana miƙewa, bata amsa shi ba. Sai kama ring light ɗin da ta yi, ta aje shi a kusa da TV stand, sannan ta yi sama. A kan gadonta ta zazzage ledar da ya bata. Hijabai ne kusan kala 10. Maryam ta zauna a bakin gado tana kallon hijabin, hawaye na cika mata ido. Ya kamata a ce ta yi wani abu akan rayuwar bawan Allah nan. Bai kamata a ce ta bashi cikin wannan halin ba. Ya zama dole ta taimaka masa, kamar yadda ya taimaki rayuwarta. San bai kamata ta zuba ido tana ganin sa haka ba. She need to do something. Hadeja Emirate, sashin bayi, ƙarfe 5:30 na yamma. Ke, wai ina kika je ne? Cewar Hassana tana duban Usainata. Usaina ta zauna tana sharce gumi. Ke dai bari, wannan mararraban ce ta sa ni binne mata wani asiri da suka ƙara yi akan Tafida. Ido waje Hassana take kallon ‘yar uwar tata. Ke in jin dai baki binne ba. Husaina ta girgiza kai. Na binne mana, me zai hana ni binnewa? To amma Hassana, me yasa? Saboda ina so na nuna Fulani Sadiya cewa mugunta fitsarin fako ce. Idan baka iya ba sai ka bata jikinka. Ita har yanzu Allah bai sa ta gane cewa abin da take yi ba daidai ba ne. Tana taiwa bawan Allah nan asiri amma baya cin sa, ita kuma ta ki haƙura. Hassana ta yi ƙasa da murya tana faɗin, ai wannan addiku min addiku innahu ɗiɗɗib ce. Saka sake dariya suna tafawa. Har yanzu fa bata lura cewa duk asirin da take masa kan ɗanta yake dawowa ba. Kin ga na neman mata da ta saka masa, kan ɗanta ya koma. Ta sa a masa na shaye-shaye, shi ma ya dawo kan ɗanta. Yanzu Allah kaɗai ya san me ta sa aka yi masa wannan karan. Allah sarki bawan Allah Tafida. Yana can yana fama da kansa, ita kuma tana nan tana ƙara masa wani zafin. Husaina ta ɗan da kicin ya Hassana ta ce, ki da Allah na ce miki asiri baya cin sa. Wataƙila ma da ya tafi bakinsa ƙofar garin Haɗeja yake dawowa.
Suka ɗan dara kaɗan kafin Hassana ta ce, "Ko me ya tsare mata oho? Wataƙila dan ta ga ya fi ɗanta halin arziki ne, saboda kin san shi ba shi da wani hali na kushe, amma ɗanta fa ya fi kowa lalacewa. Wataƙila tana ganin kamar idan sarki ya sauka shi za a ɗora, ita kuma da ɗanta su tashi a tutar babu, shi yasa take wannan abubuwan." Hassana ta taɓe baki. Amma fa Husaina, lamarin Tafi da abin duba ne. Daga dukkan alamu akwai wani abu a bayan lamarinsa. Husaina ta gyaɗa kai tana nazari. Ƙila haka ne. To amma ki a ganin ki me? Yaya zan yi in sani? Allah shi ya bar wa kansa sani. Husaina ta aje kofin ruwan da ta gama sha tana faɗin, "Ko dai waye, muna fatan Allah ya kuɓutar da shi daga sharrinsa, don Tafi da mutumin kirki ne." Amin, ‘yar uwa. Anam. Sai da suka yi sati a Hakuɗau, sannan suka dawo Abuja. Anam sai da ta yi nadama zuwan ta Hakuɗau wannan karan. Dan ba su taho ba sai da baba ya ce kada su haura watan nan ba tare da ta nemi mijin aure ba. Ta rasa yanda za ta yi, ita ba ta da wanda take so. Jabir ne kawai ta taɓa soyayya da shi. Ba ta da wata mafita. Dan Abba ma ya saka ta a gaba da nasa faɗan. Ta laluba ta lalubo, ba ta da wani tsayayye sai Jabir ɗin. Shi kuma har yanzu yana son ta. Da aka kawai ta cewa Abba ta amince da auren Jabir. Abba ya murna sosai, kuma a ranar da ta faɗa masa cewa ta amince ɗin, ya kira Jabir ya sanar masa. Jabir ya zo suka yi magana, ba su wani ja abin da tsaho ba, don dama tun farko an fara maganar bikin. Saboda haka suka yanke biki sati 2. Hanam san ba haka ta so ba, ita bata ki a bata daga ita sai Ayan sai Abba ba, amma babu yadda za ta yi, ko kaɗan ba ta son Abba ya fushi ko ransa ya ɓaci. Ta fi so a kullum ta ga yana farin ciki, in dai har auren nata shine farin cikinsa, to za ta yi hakan. "Wai yanzu mun bari zaki ta yi auren nan?" Murya Kamal ta faɗa yayin da yake zaune a ɗakin mahaifiyarsa suna fesin juna. Mera ta wani murmushi wanda za a iya kira da na makirci. Kamal kenan. Ai ba zan taɓa bari ta yi auren nan ba. Ba dai Jabir ba ne? To ita da Jabir sai a lahira idan ana haɗuwa, amma babu ita babu shi. Ba zan taɓa bari ta auri Jabir ba. Kamal ya bushe da dariya har da buga kafa. To yanzu me ya shirinki? Kai dai ka zuba ido ka gani. Allah ya kai mu ranar ɗaurin aure. Ba da ita wannan shashasha ta iya dama haɗa kai da ita ba? Ni ɗaya zan yi abuna na gama. Wa kenan? Hajja mana, wai ita mai tsoron Allah. Ta ƙara shaida kwafa. Auren ‘yan lele, bari mu ga ta inda za a yi. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Uchenna. Zaune yake a ɗakinsa, jita yake kaɗawa cikin kiɗi mai taushi da sanyaya ruhi. Waƙar da ya rubuta yake rerawa tare da kiɗan. Waƙa na ɗaya daga cikin mafarkansa na rayuwa, kuma tun yana ƙarami yake so ya waƙa, da haka yake rubuta waƙar yana ajiyewa. Idan ya samu free time kamar haka, sai ya zauna yana rerawa. Wataƙila ya kore kunci, damuwa da ɓacin ran da yake cikin zuciyarsa. Labarin ɗaura auren Hanam a gobe ya dake shi, hakan yasa yake cikin damuwa, don har yanzu yana santa, kuma dama bai taɓa daina santa ba. Ita kaɗai ya so, kuma ya ƙudurce a ransa ita kaɗai zai ci gaba da so har zuwa lokacin da zai rasa ta. Wataƙila Allah bai sa ta kasance tasa ba, wataƙila ba shi da rabon samunta. Wayarsa da ta yi ringin ta dakatar da tunani da kuma kiɗan da yake yi lokaci guda. Uchenna ya juya ya kalli wayar tasa da ke ajiye a gefensa. Mom, shi ne abin da ya ga ya fito baro-baro akan screen ɗin. Ya ajiye jita yana murmushi kafin ya kai hannu ya ɗauki wayar. "Mom," ya kira sunanta, kuma yana jin sautin murmushinta cikin wayar kafin ta amsa. "Na'am Haris, ya kake?" "Ina lafiya, and you?" "I'm fine also. How is Zakiya?" "She's fine, she went to school." Ya yi murmushi yana shafa sumar kansa. "Za ki zo bikin ne?" "Me zai hana, Haris? Mutumin nan ya yi maka komai da ya kamata a ce mahaifinka ne ya yi maka. Ya zama dole na zo na taya shi murnar auren yarsa." Ya gyaɗa kansa kamar tana ganinsa. "Yaushe za ki zo?" "Gobe insha Allah. I call to inform you dama." "Okay Mom, see you tomorrow. Take care of yourself. Allah ya maka albarka." "Amin." Daga haka wayar ta ƙare. Ya limshe idonsa yana jingina da jikin gado. Yana azabtuwa, Allah ya sani yana azabtuwa sosai. Maryam. Tsaye take a jikin lokata tana shirya kayan da ta wanke kuma ta goge su a yau da rana, don gobe Monday. Tun shekaran jiya take cikin damuwa, san ba ta jin daɗin ranta. Gaba ɗaya lamarin tafi da ya dagula mata lissafi. Ta rasa wani mataki za ta ɗauka a kai. Kuma gashi ba ta son kowa ya san halin da yake ciki. Don wannan sirrinsa ne, da ta nemi shawara Anti Fati. Wutar da aka ɗauke ce ta sa tunaninta yankewa. Tunda ta zo garin kusan sati 2, amma bata taɓa ganin wutar gidan ta yi koda fari ba, balle ta ɗauke, abin ya bata mamaki. Tsoro ya mamaye ta ganin duhun da ɗakin ya yi. Allah ya yi ta da wani bala'in tsoro. Tana da tsoro sosai, musamman na duhu. Tana tsoron duhu, shi yasa ma bata kashe wuta idan za ta kwanta.
Yanzu gashi ita ɗaya ce a ɗakin, ba za ta iya tuna inda ta ajiye wayarta ba ma balle ta je ta ɗauko. Ta ji kamar ana taɓa balkoni ɗin ɗakinta, ta zabura ta yi waje, wajen ma babu haske, ko ina ya yi duhu a gidan, don wajajen ƙarfe 10 na dare ne ma. Maryam ta ci gaba da takawa tana bin korido ɗin a tsorace. Ji take yi kamar ta fasa ihu, sai kuma gashi ta fasa ihun, sakamakon karo da ta ci da wani abu kamar mutum. Hannunta ta ji an riƙo, ta ƙara ruɗewa tana ƙoƙarin ƙwatar hannunta daga riƙon da aka yi mata. Tsabar ta kiɗime ma san bata gane muryarsa ba. Ke, Miriam, ni ne? Ina, san bata gane yaren da yake yi ba, tsoro ya cika mata ciki. Tsalle kawai take tana ihu tana haɗawa da kiran sunan Allah. Tafi da ya ga abin nata ba na ƙara ba ne, shi ma yana waya da Fulani ya ga wutar ta ɗauke, shi yasa ya fito don ya duba me yake faruwa, shi ne ya ci karo da ita. Tafin hannunsa na hagu wanda bai riƙe ta da shi ba ya buɗe, nan take wuta ta bayyana tana ci, kuma ba tare da ta taɓa tafin hannun nasa ba. Maryam ta ƙara fasa ihu tana faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo mamu, dan Allah kar ka ƙona ni aljani, ka yi haƙuri kaji, dan Allah ka yi haƙuri, ta wai ni mene maka ma?" Tafi da yana murmushi ya ɗago da hannunsa saitin fuskarsa ta yadda za ta samu damar ganin fuskarsa. Sai kuma ta yi shiru ta tsaya da tarje-tarjen da take yi. Yana murmushi har hakwaransa na bayyana ya ce, "Mehuna, ni ne, ni ne Ishan Tafida." Ya faɗa mata sunayen har guda biyu, duk dan ta gane. Babu abin da ya fi bashi dariya sai ganin yadda fuskarta ta jike sharkaf da hawaye. "Ishan ne?" Ta tambaya kamar wata sokuwa. Yana murmushin da ke ƙoƙarin komawa dariya ya gyaɗa mata kai. "Eh, ni ne." Har yanzu wutan na setin fuskarsa, yayin da yake riƙe da hannunta ɗaya. "Ki koma ɗakin ki ki zauna, zan je na duba wutar." A kiɗime ta ƙanƙame shi daga gefe kamar side hug, amma duka hannayenta biyu kewaye da shi. Ita kanta bata san ta yi hakan ba, dan gaba ɗaya ta tsude ta kiɗime. Ta shiga girgiza masa kai tana kuka. "A'a, ni ba zan koma ɗakin ba. Tsoro nake ji, Ishan. I'm scared, Ishan. Ishan." Dadiya na so ta kubce wa Tafida, ya kai hannunsa ya ciro nata daga jikinsa, ya riƙo hannun nata, "To mu je tare," ya faɗa yana jan hannunta. A hankali suke taka stairs ɗin, ya riƙe hannunta da hannu ɗaya, ɗayan kuma har yanzu wuta na ci, yana haska musu hanya. Har suka shiga garden ta ƙofar da ke falo. Kasancewar makunnan wutar gidan gabaki ɗaya a garden ɗin take. Ko da ya buɗe wajen sai ya ga layin wutan ne ya sauka, da haka ya mai da layin. Nan take haske ya gauraye ko ina a gidan. Maryam ta sauke wata ajiyar zuciya ta kwanciyar hankali. Bata ankara cewa hannunta na cikin na Tafida ba sai da suka shigo falo. Aiko tana ganin hakan ta saurin zame nata daga cikin nasa. Ta kalle shi da idanta da har yanzu akwai sauran ƙwallon da ta tara a ciki. Sai kuma ta duga da gudu ta haye sama, ta faɗa ɗakinta tare da banko ƙofa. A jikin ƙofa ta jingina tana mai da numfashi kamar mai asma. Hannunta akan ƙirjinta, idanunta a lamshe, sai yanzu duk abin da ta yake da mata daki-daki. Da a ce wani ne ya faɗa mata cewa za ta iya riƙe Tafida kamar yadda ta yi yau, to da kuwa ko Alƙur'ani ne za ta dafa akan hakan ba za ta faru ba. Hannunta na dama da ya riƙe ta ɗago ta kalla, sai kuma ta yi murmushi sannan ta bar jikin ƙofar, tana goge hawayen idanta. Sannan ta koma ta ci gaba da saka kayanta a wardrobe. Tafi da ya bi bayanta da kallo yana murmushi har sanda ta shige ɗakinta. Sannan ya tako zuwa saman shi ma ya shige ɗakinsa. Gaba ɗaya ta gama bashi dariya yau ɗin nan. Ga yanda ya ji zuciyarta na bugawa ɗazun ya saka shi nishaɗi. Babi na 21. Uchenna. Tsaye yake daga can nesa da masallacin da ake ɗaurin auren Hanam. Waya yake da mamansa tana faɗa masa cewa ba za ta samu damar zuwa ba, saboda ciwon mijinta ya tashi jiya da daddare. "To mom, ba damuwa, ki ce ina gaida shi, Allah ya bashi lafiya." "Amin, ka bashi haƙuri please, ka ce masa insha Allah zan zo ko bayan bikin nan ne." "To, zan kira ki later." Daga haka ya sauke waya yana kallon Abba da ya taho wajensa da sauri. "Abba, lafiya?" "Ina fa lafiya Haris, call this number for me." "Okay." Ya faɗa yana karɓan wayar da Abban ya miƙa masa. Sam hankalinsa ba a kwance yake ba. Ya kira Jabir amma ya ƙi ɗagawa. Uchenna ya saka lambar a wayarsa sannan ya aika mata kira. Ta shiga? Eh, ta shiga. Bai ma gama rufe bakinsa ba Abba ya warshe wayar daga hannunsa. Sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga. "Hello Jabir, ni ne." Daga can ɓangaren Jabir ya sauke waya daga kunnensa ya duba screen ɗin. Shi dai namba ya gani. "Dan Allah kar ka kashe." Ya rintse idonsa, dan da shirin kashe wayar yake yi. "Ina kake, Jabir?" Murya ciki ciki Jabir ya amsa, "Ina gida." "Me yasa zaka min haka, Jabir? Ka sa na tara mutane amma ka ki zuwa. Haba Jabir." Cike da rashin kunya Jabir ya ce, "Da Allah dakata min malam. Ni ban ce me yasa kai min haka ba, sai kai ne zaka zo ka tsiye ni da maganar banza? Da kake so na aure guntuwar yarka, to Allah ya toni asirin ku kai da ita. Ashe karuwanci ta je a USA din shine har ta dawo maka da jika?
To Allah ya sa matarka mutuniyar arziki ce, ta kira ni ta faɗa min komai. Da haka ni ba zan auri guntuwar ‘yarka ba. Wadda maza suka gama da ita, kada ka ƙara kira na sai an jima. Duk kiran ya yanke, duk abin da Jabir yake faɗa akan kunnen Uche. Saurin kamo hannun Abba yayi, ganin yana shirin faɗuwa. Abba, ka nutsu, ciwonka, kar ka bari ya tashi. Lokacin baba da ƙanin Abban suka ƙaraso wajen suma. Kai Harisu, me yake faruwa ne wai? Baba, yaron nan ya ci amanar mu. Ya ce wai ba zai iya auren Hanan ba. Abba ya faɗa cikin wata iriyar murya da ke nuna tsatsar tashin hankali da yake ciki. Tunani da yawa suna masa yawo a cikin kansa. To yanzu me zai ce wa Hanam? Kuma wai tsaya, cewa fa yayi matata. Wace ce ta kira shi ta kitsa masa ƙarya da gaskiya? Mero, wata murya ta faɗa a cikin kansa, idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Wato ita Mero duk abin da zai samu Hanam na farin ciki, to ita tana baƙin ciki da shi. Ya kwafa a fili, sannan ya juya ya kalli Uche da ke riƙe da shi. Sannan ya farta abin da ya zama sanadiyar sauya ƙaddarar mutum uku a lokaci guda. Hanam, Ayan da kuma shi kanshi Uchen nan. Haris, dan Allah ina so ka auri ƙanwarka Hanam. Sakan ɗaya, biyu, uku. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.